Yanzu ba zai ba kenan? Eh, ba zai ba, tun da hadisi ya ce ga inda ake yi. To yanzu an hana itikafi kenan? Ba a hana ba, an faɗi mahallin shi ne wanda ya zo a nassi. Da babu wannan nassi, to za a iya yin itikafi a dukkan masallatai kamar yadda Bukhari ya faɗi. Amma nassi ya zo, to akal, hankali da fatawa dole su haƙura. Wannan shine ainihin abin da ya tabbata insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan addu'an da aka yi na wajen mutum zai iya yin daga Hausa ko Da Larabci, Allahumma
Wace? Na?
Wajen yin layya.
Eh, wajen yin layan baka iya da Larabci ba, sai kai da Hausa, ƙwarai da gaske. Wa alaikum salam. Na a in yan Kala Kato ne kam, don me zaka ciyar da shi? Ba Annabi ya ce kada wanda ya ci abincinka sai mai tsoron Allah? Ai kaga anan ba za ka ciyar da su ba. Na'am, wa alaikum salam. Na'am.
Dangane da sallar tarawih.
Na'am.
Akwai wani abu da ya zo ne na cewa mutane za su yi a zaune ko kuma su yi a tsaye su haɗa da zama?
Kawai dai abin da na sani shine umumin cewa sallar nafila ana iya ta a zaune. In an yi ta a zaune shikenan, an samu rabin lada. Inna ma an samu wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta zama a ta. Amma cewar umumin ko akwai wani khususin nasi akan a yi ta, ya abin da na sani kenan. Allah ya taimaka. Lokaci na wa alaikum salam wa
Buɗe baki.
Na'am.
Ya kasance a jiya an buɗe baki ƙarfe 7, ma'ana rana ta fara ƙarfe 7. Sai kasance a yau kuma hazo da canjin yanayi ya sa gari ya ɗan yi dim haka. Kafin ƙarfe 7 ɗin.
Shi ma kun ga tunda muna da ilimi sabiki game da cewa jiya an ce sai ƙarfe 7, kenan yau in rana muka ga ta yi dilim-dilim ƙarfe 6, ai mu da kanmu mun san cewa yanzu muna da mi'yar, muna da abun gwaji wanda mutanen da ba su da shi. Kenan yanzu in muka sha ruwa ƙarfe 6 a yau, mun yi son zuciya, tunda mun san tsakanin jiya da yau ba zai yiwu ya zama awa ɗaya ba, musamman ga yanayi ya canza, an yi ruwa, an yi jido da sauransu. Saboda haka kenan abin da ya dace a jiya sadda muka yi amfani
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu su kalle mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na fasahar zamani, kuna jin mu ne kai tsaye daga ƙofar gidan Alhaji Tata Mai Kaji, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, shahararren gidan da aka fi sani da Number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Dandalin da aka fi sanin shi da Nadi Salafiya ko kuma ofishin Albani. Yanzu da muke magana jama'a, mun shiga daren Asabar wanda ya daidai da daren 29 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1429, daidai da 29 ga watan August shekara ta 2008. A hakikanin al'amari muna da taken wa'azi ne kamar guda biyu ko guda uku waɗanda ya kamata mu gabatar da su a wurin nan a cikin wannan wata na Sha'aban. To amma Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahmar shi ya ta saukar da ainihin rahmar tashi ta ruwan sama. Yau kusan kwana 10 da suka wuce, duk sa'ad da aka sa wa'azi sai zama daidai da lokacin wa'azin ya yi daidai da Allah yana saukar da rahma ta ruwan sama. Allah mun gode. Allah ya albarkace mu a cikin abubuwan da yake saukar mana na ruwan sama din. Abu na biyu, kamar yadda na faɗi, Yanzu gashi ana ainihin ɗanyin yayyafi, a daddafe a daddafe za mu samu mu ga cewa ko za mu gabatar da ɗaya daga cikin wa'azozin a yau. Idan haka ta faru, babu laifi. Gobe sai mu gabatar da ainihin topic na biyu, wato wa'azinmu na biyu. Idan gobe an yi ruwan sama, to jibi sai a zo. To amma in jibin ma an yi ruwan sama, to kuma sai ku saurari sanarwar da za ta biyo baya a ƙarshen wannan ainihin wa'azin. Ma'ana dai muna da wa'azi a nan a yau da gobe da jibi insha Allah. Idan har ba a yi ruwan sama ba, to waɗannan wa'azozi ka zo za ka ji su. Amma a yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin matsalolin ne wadda za mu ainihin wa'azantar da al'ummar musulmi a kai. Sanannen abu ne cewa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da musulunci wanda yake da rukunai guda biyar. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi da imani wanda yake da rukunai guda shida, sai kuma ihsani wanda yake da rukuni guda ɗaya tak. Waɗannan rukunai guda biyar waɗanda in aka haɗa su, su ake kira musulunci. Al'imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad sun ruwaito daga sahabi Abdullahi ɗan Umar da sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda, cewa buniyal islamu ala khamsin, musulunci an gina shi ne akan diraku ko ginshiƙai guda biyar. Daga cikin waɗannan guda biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambaci saumu Ramadan, azumin Ramadan. Shi azumin Ramadan azumi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta shi da nassoshi na Alƙur'ani da sunna. Sannan malaman musulunci tun daga na da har zuwa yanzu suka haɗu akan cewa azumin Ramadan farilla ne. Azumin ya kusanto, bai wuce nan da sauran kwana ɗaya ko kwana biyu ba za a fara yin azumi insha Allahu ta'ala. To, tafiyarmu da muke yi ta kiran al'umma zuwa ga Alƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fahimtar salafus salih ta sa za mu ainihin tattauna dangane da bayani akan ainihin azumi. Taken wannan ainihin wa'azi namu insha Allahu ta'ala ya kamata ya zama azumi ibadar zumunci. Mun kira azumi ibadar zumunci ne saboda wata aya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara, a inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku muminai, an wajabta muku yin azumi na watan Ramadan, wato an wajabta muku yin azumi. A nan ayar tana magana akan wajabcin azumi ne. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka zo kafin ku. Wannan ayar ta haɗa zumunci tsakanin mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da sauran al'ummomi baki ɗaya waɗanda suka gabata, tun daga kan al'umma Annabi Nuh har zuwa kan al'umma Annabi Isa alaihima wa ala nabiyyina afdalus salatu was taslim. Baki ɗayanmu Allah ya ƙulla wannan zumunci a tsakaninmu cewa azumi shari'a ce kuma azumi farilla ne a kanmu kamar yadda ya farlanta shi a ga 'yan uwanmu waɗanda suka gabata. Zumuncin farko da ke cikin ayar kenan. Zumunci na biyu sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe shi a fakaice a idda ya ce la'allakum tattaquna. Daga cikin hikimomin da suka sa Allah ya shar'anta azumi ɗin shine dan a samu tsoron Allah. Shi wannan tsoron Allah yana samuwa a cikin zukatan masu wadata da zukatan waɗanda suke da ƙuncin yalwata. Ba don komi ba, saboda daidai lokacin da mai wadata yake cika cikin shi ya ƙoshi, ya ci abin da yake so na marmari, ya kuma sha abin da yake so na marmari, ya yi jima'i da kyakkyawar matar shi a cikin tsalelen gidan shi a sadda yake so, a daidai wannan lokacin Allah ya haɗa shi da shi da talaka, da wanda bai da abinci, da wanda bai da abin sha, da wanda bai da matar da zai jima'i da ita, ya haɗa su baki ɗaya ya ce ya shar'anta musu azumi ɗin. Yanzu an samu zumunci a nan wajen ibada, imu imu ɗin kenan, ma'ana tsakanin yallaɓaiwa ne da talakawa ne, Tsakanin mai sarauta wane da bafadewa ne, tsakanin talakawa ne da alhajin birni ne, Allah ya haɗa zumuncinsu baki ɗaya. Yadda yunwa take ƙarƙarar cikin talaka, haka take ƙarƙarar cikin alhajin birni. A nan zumunci ya samu. Wannan zumuncin, Allah sai ya ishara a kan sakamakon da zai haifar, shine takawa da tsoron Allah. Yayin da masu wadata ba su san irin yunwar da talakawa suke sha ba, saboda suna da wadata, saboda suna da abinci, saboda suna da abin sha, suna da kayan marmari. Talaka yunwa ke karkarar shi da ainihin rana tsaka. A daidai wannan lokacin sai aka shar'anta azumi ɗin ga dukkan musulmi balagagge. Wannan zai sa masu wadata da masu hali su ɗanɗani irin yunwar da talakawa ainihin suke sha. Wannan zai haifar musu da ciyarwa fi sabilillahi a cikin watan Ramadan. Wannan ciyarwa fi sabilillahi a cikin watan Ramadan na tsawon wata guda dindi zai sabar musu da ɗabi'ar ciyarwa wadda ake fatan su koye ta, ko da bayan azumi ya wuce su ɗore a kanta. Sannan wannan zai sabar musu da tunanin wace hanya ta kamata a samarwa da talakawa wadda yake za ta rayar da su, wadda za ta fitar da su daga ƙangin da su suke samun kansu. Domin so da dama talaka bai shan wahala azumi, don musamman a Najeriya idda ake halin hau, dama rabi azumin ake, rabi tokarawa. Kaɗai dai babu lada ne domin babu niyya. To yayin da ya zama mai kuɗi ko mai wadata ko mai wadatuwar abinci ya zan yana jin irin wannan yunwar, wannan zai haifar mishi da wani tunani wanda ake fatar ya ɗauki ainihin mataki a cikin rayuwar shi, insha Allahu ta'ala. Waɗannan bayanan, jama'a, na yi su ne a matsayin shimfiɗa dangane da tabbatar da dalilin da ya sa na kira wannan wa'azi na yau da cewa azumi wato ibadar zumunci. Don haka kaji, azumi ibada ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta don mu bauta mishi, sannan mu kuma ta haifar da zumunci tsakanin mu imu imu, sannan kuma ta tabbatar da zumuncin da ke tsakanin mu da al'ummomin da suka gabata. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare ka, ya Allah. Asalin kalmar asiyamu a Larabci, abin da ake nufi da ita alkafu wal imsak, kamewa, ma'ana riƙe baki ko riƙewa. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce: "Inni nazartu lirrahmani sauma." Maryamu take cewa na yi bakancan azumi ga Allah mai rahama. Me take nufi da saumu a nan? Shine kamewa, ba za ta yi magana ba. Don haka ko da kamewa kai alkawarin yau ba za ka yi magana ba, sai ka ce anal yau asum, yau ina azumi. Me kake nufi da azumi? Yau ba za ka yi magana ba. Akan ce saumun, akan ce ainihin farasun sa'ima, wato doki mai azumi. Me ake nufi da doki mai azumi? Ana nufin a harshen Larabci dokin da ya kame baya tafiya. Don haka asalin ma'anar kalmar azumi a cikin harshen Larabci ita ce kamewa. Amma a cikin shari'ar Musulunci ma'anarta, kamar yadda malaman fiqh suka faɗi, suka ce al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal wiqa, kamewa daga ci da sha da kuma saduwa da matar aure ko kuma kuyanga, biniyatin khalisatin lillahi azza wa jalla, da niyya wadda take an yi ta saboda Allah, fi jami'in nahari, a cikin dukkan yini, wato tun daga fitowa alfijir har zuwa faduwar rana. Abin da ya sa muka faɗi haka, Allah ne da kanshi ya ce summa atimmu siyama ilal laili. Idan kuka ɗauki azumi tun lokacin da alfijir ya fito, to ku cika azumin naku har zuwa dare. Me ake nufi da dare? Shine sadda ainihin rana ta faɗi. Hadisi ya zo sahihi a cikin littafin Sunan Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa idan dare ya taho daga ainihin nan haka, ya yi ishara zuwa ga ainihin gabas, ya ainihin wato taho zuwa ga yamma ya faɗi, wato duhu ya taho ya taho tun daga, ma'ana rana ta rinka tahowa tun tana haske har ta zo ta faɗi, duhu ya zo ya haɗu, rana ta faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aftara sa'imu, mai azumi azumin shi ya ƙare. Don haka matuƙar rana ta faɗi Ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, azumin ya ƙare. Don haka ba gwaninta ba ce wai ka ce kai ba za ka sa koda dabino a bakinka ba har sai an yi sallar magariba. A gwaninta ita ce bin sunnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al-Imamu Malik ya ruwaito a cikin Muwatta da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa na daga cikin abubuwan da aka samo a wurin annabawa tun na farko shine gaggauta buɗe baki. Da zarar rana ta faɗi, ladan ya kira sallah ko bai kira sallah ba, da zarar rana ta faɗi, hasken rana yana nan ko kuwa, domin rana gudanta ake nufi, in gudan ya faɗi sai ka ga jaja-jaja a yamma, wannan jaja-jajen baya hana ka sha ruwa matuƙar an tabbatar da ta faɗi. To shikenan azumi ya ƙare. Ko da ka ci gaba da yin azumi ba azumi kake ba, nan kuma wata shari'a ce ka ɗora a kanka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Dangane da falalar azumi kuwa, Al'imamu Muslim ya ruwaito hadisi sahihi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda. Abu Huraira ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, qala Allahu azza wa jal, kullu amal ibn adama lahu illa siyam. Allah da kanshi ne ya faɗi wannan hadisin jama'a, shi ake kira alhadithul qudsi. Allah yake cewa duk aikin da ɗan adam yake nashi ne, illa siyam, sai dai azumi, fa huwa li, shi nawa ne. Anan idafa ce littashrif. Sallah da kake yi ta waye? Ta Allah ce. Zakka da kake ta waye? Ta Allah ce. Amma Allah ya ware azumi a cikin wannan hadisi, ya ce azumi nashi ne, amma sauran ibadoji kuma naka ne. Ba wai yana nufin cewa naka ne bil asala ba, amma yana nuna darajar da azumi yake da ita akan sauran ibadojin. Sai ce shi kan azumi nawa ne, wa ana ajizi bi, don haka ni zan ba da sakamakon shi. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya tsaida wannan hadisi alqudusi, sai kuma ya ci gaba da bayani da sharhi da ta'aliki. Annabi yake ta'aliki, yake sharhi akan wancan magana ta Allah Maɗaukakin sarki. Annabi ya ce, na rantse da Allah wanda ran Muhammadu yake a hannun shi sallallahu alaihi wasallam, la khulfatu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Bashin bakin mai azumi ya fi ƙanshi a wurin Allah fiye da turaren almisk. Me ake nufi da bashi? Shine abin da ba wari ba, ba ɗoyi ba, ba ƙarni ba, ba ƙanshi ba, ba hamami ba, sai a ce bashi. Asalin wannan tiriri ne yake fitowa daga cikin uwar hanji saboda ta jima bata ci abinci ba. Sai irin wannan tiriri sai zo sai ya bushe baki, sai ya zama bakin ba wari yake ba don ba a ci abinci ba. Abinci ne ke jawo ainihin warin baki, to ba a ci abinci ba, ba ƙarni yake ba, ba ɗoyi ba, amma me yake yi? Bashi yake, saboda sirkakin can da ke fitowa daga uwar hanji wadda babu komai a cikinta. To irin wannan bashi da zaka ji baki yake yi, Allah ya fi son irin wannan fiye da turare mafi daraja a aljanna, shine turaren almisk. Turare mafi daraja a aljanna shine almisk. Saboda haka kaji Allah yake cewa khitamuhu misk. Yan aljanna in suka sha ruwa ko suka sha wani juice ko wani fruit ko wani drink ko furar aljanna ko menene na aljanna in suka sha, irin takwa-takwan nan da in ka gama shan fura zaka ga yafi kowanne zaki na ƙarshe, sai dai kuma wani lokacin kai karo da tsakuwa. To na 'yan aljanna aka ce shi kam turaren almisk ne. Kuma turaren almisk shine turare mafi daraja. Alfazazi yake cewa wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'd damil Ghazali sallallahu alaihi wasallama. Alfazazi a cikin Ishiriniya cewa ike, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ma ka fi halittu baki ɗaya, ai wannan ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne, halittu baki ɗaya manzon Allah ya fi su, ba abin mamaki ba ne. Sai ya ce domin ai almisk, asalin turaren almisk wani ɓangare ne na jinin barewa. Domin turaren almisk iri biyu ne. Akwai wanda yake asalin turaren almisk shine Bahaushe yake kira turaren juda, kashin magen juda shine almisk. Sannan akwai kuma artificial misk Wanda za ka gani gashi na masu sai da man habbatu sauda suna sayarwa a kwalba siririya, ka gan shi jawur kamar jini. To wannan irin turaren da kake ga masu habbatu sauda suke sayarwa shine Alfazazi yake buga misali da shi cewa ai asalin shi jinin barewa ne. Jinin barewa aka ɗiba aka yi wannan artificial turaren misk, amma kuma daga baya sai ya wayi gari ya fi me? Ya fi barewar da jininta daraja. Me ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne daga cikinmu, mutane ne suka haife shi, suka rene shi, amma kuma sai waye gari ya fi su daraja, saboda daraja ɗin daga Allah take. Ina fatar mun gane abin da nake so in yi hujja da shi a nan. Ka gane darajar turaren almisk, ka gane muhimmancin turaren almisk. Amma duk da haka bashi da bakin mai azumi yake yana hamami, wannan hamamin Allah ya fi son shi fiye da me? Fiye da turaren almisk. Da wannan hadisi ne wasu malaman fikihu, Allah ya gafarta musu, suka ce makaruhi ne mai azumi ya yi asuwaki ko ya goge bakin shi. Suka ce saboda yin asuwakin yana kawar da wannan bashi wanda Allah yake so. Sai Imamu Shafi'i ya ce kun yi kuskure, ai shi wannan bashi da bakin mai azumi yake ba yana fitowa daga asalin bakin ba ne, tiriri ne daga uwar hanji. Don haka ko an yi asuwaki, wannan ainihin bashi yana nan zai dawwama. Don haka ba makaruhi ba ne yin asuwaki da safe, ko yin asuwaki da rana, ko da hantsi, ko da la'asar, ko da azahar, ko kusan magariba. Ba makaruhi ba ne yin amfani da brush da Maclean ko Close-Up ko wane ne wajen yin buroshi ka tsabtace bakinka, ko da rana tsaka, ko da almuru, ko da bayan sallah magariba, ko azahar, ko yaushe ne, ba makaruhi ba ne. Ko da kuwa kana cikin yin brush da Maclean ɗin sai ta kai brush ɗin naka ya zama ya dargaje, mai yiwa ya fasa maka baki har jini ya zuba, azumin ka bai lalace ba. Ko da bayan ka gama yin brush ɗin zaka je kana jin ɗanɗanon Maclean ko Close Up ko kuma wani abu makamancin haka daban, kana jin ɗanɗanon shi a cikin makoshinka, ba makaruhi ba ne. Amma dai abin da ake so, ka yi taka tsantsan, ka yi ƙoƙarin tsabtace bakinka ba tare da ka ainihin wato bashi ya wuce ba. Amma dan ka ji ainihin tiririn shi daga ciki, babu komai insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, wannan hadisi na Abu Huraira yana nuna mana darajar ainihin azumi, ba don komi ba saboda kun ji wannan irin ɗan wari-wari da bakin mai azumi yake, Allah da kanshi ma yana son wannan warin. Kaga azumi na da daraja. A cikin wata riwaya ta wannan hadisi wadda ita ma al'imamu Muslim ne ya yota, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna lissa'imi farhatain, idza aftara fariha wa idza laqiya fariha." Mai azumi yana da halaye guda biyu waɗanda zai shiga na farin ciki. Halin farko shine idan ya yi sha ruwa. Da zarar mutum ya sha ruwa, sai ka ji ya samu wata kwanciyar hankali, sai ka ji ya ji wata natsuwa, sai ka ji yana samun wata internal inspiration, ma'ana yana samun wani ruhi daga cikin shi, yana hakan nan sai ka ji yana murna, yana farin ciki. Wannan yana daga cikin darajar azumi. Sannan na biyu, wa idza laqiya Allah fariha. Ranar kiyama in ya haɗu da Allah zai yi farin ciki, domin abin da ya sa ladan mai azumi to ladan mai haƙuri ne. Kun san babu abin da ya kai haƙuri lada. Haƙuri shi kaɗai ne ibadar da in har ka yi shi ka samu ladan shi, to ranar alkiyama tun kuɗo maka za a rinƙai ba tare da hisabi ba. Allah ya ce: "Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin." Masu haƙurin Allah tashi ba su lada baya kirgawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin shi ya kwatanta azumi da haƙuri. Don haka azumi ma ladan shi ba a kirgawa, tun kuɗowa ake. Ai wannan na daga cikin sirrin da a baya kaji manzon Allah yake cewa Allah ya ce azumi nashi ne, domin kowace ibada ana iya kwange a cikin ta banda azumi. Sallah kana iya kwange, ko ka rage ta, ko ka ƙara ta, ko ka yi ta wata stylistic saboda Alhaji wane ko saboda malam wane, ka kyautata ta dan riya. Ana yi ko ba a yi? Ana yin zakka da sadaka dan riya, ana yin hajji dan riya, ana yin umara dan riya, ana yin kaza dan riya, amma riya ba ta shiga cikin azumi. In ka je ka shaƙe cikinka da tuwo ka fito ka ce kana azumi, Allah ya san ƙarya kake, kaga ba azumi kake ba, kaga ba a riya. Eh, In ma dai da gaske kake azumin, ka zo kana wata hamma ta ƙarya, kana wani yaushin baki, eh, saboda me? Saboda a gani. Waye ga yunwar? Dan zaka iya cika cikinka kuma ka zo kana yaushi kamar alayyaho da la'asar. Ashe wannan ke nuna kenan cewa da Allah ya azumi nashi ne, saboda babu wanda ya san sirrin azumi tsakanin mai azumin da azumin sai Allah. Na haka ɗan uwa, kar ka sake a barka a baya dangane da yawaita ibada ta azumi, musamman ta nafila. Allah ya taimake mu. Sahabi Huzaifatu ɗan Yaman, sahibu sirri, Allah ya ƙara mishi yarda, shi ko cewa ye: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah yana cewa: fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyamu was-salatu wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari. Fitintinu da ɗan adam zai rinka samu game da iyalin shi. A ce kana da mata, sai ta zama fitinanniya ce, sai Allah ya sa maka haƙuri da ita. Kana da mata, sai Allah ya ɗora mata larurar rashin lafiya, sai ka zama mai haƙuri game da ita. Kana da mata, sai zan tana da wani uzuri, sai ka zan kana da haƙuri game da ita. Wannan irin fitinar da ta same ka game da matarka, kai haƙuri, to za ka ji irin waɗannan matsaloli da za su rinka shiga suna fita, wanda za su rinka afkar da kai a wani hali wanda baka so ba, za ka ji daraja azumi da za ta bayyana game da wannan. Sannan wa malihi, mutum yana da dukiya, dukiyar sai ta saka shi a wata fitina, wadda wannan fitina za ta ja mishi yin wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, ko kuma shi da kanshi fitintunin da za su rinka faruwa shi da kanshi a rinka samun naƙasa game da ibada, da fitintunin da za su rinka samun shi game da 'ya'yan shi, da matsalolin da zai rinka samu game da makwabcin shi, yana cutar da makwabcin shi ko yana naƙasa haƙƙin makwabtan shi. Waɗannan irin zunubai waɗanda matarka za ta sa ka rinka yi, zunuban da zai sa dukiyarka ta sa ka rinka yi, zunuban da ranka da kanka zai rinka saka ka a ciki, zunuban da 'ya'yanka da makwabcinka za su sa ka rinka shiga ciki, as-salatu was-siyamu wal amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar yukaffiruha. Azumi zai rinka kankare maka ire-iren waɗannan zunubai. Ma'ana wasu matsaloli da zaka rinka shiga game da matarka ko matanka, har ya zan kana zalunta ta ko kana zalunta su, lazimta azumi zai kankare maka, lazimta sallah, lazimta umarni da kyakkyawa da hana mummuna zai kankare maka. Sa'an nan fitintunun da zaka rinka shiga game da dukiyarka, fitintunu da zaka rinka shiga game da 'ya'yanka da makwabcinka, ya kai kana zalunta ko kana tauye haƙƙinsu, yin azumi da tsai da sallah da tsayawa akan yin umarni da kyakkyawa da hana mummuna yana sa ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya kankare maka. Wannan ainihin hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To ko wannan hadisi zai zama hujja a shar'ance kenan, tunda dai mutum yana kula da azumi, yana kula da sallah, ya rinka zaluntar matar shi ko matan shi? A'a. Ko wannan dalili ne akan cewa matsalolin da mutum yake shiga game da dukiyar shi ya kai ga ya ci haram ko ya jinkirta sallah ko ya wani abu na dukiyar shi wanda bai halatta ba, ya ce to ai ba komai tunda yana yin sallah? A'a. Abin da ake nufi, abubuwan da suka zama hafawat, kurakurai waɗanda suka fi ƙarfinka har ka aikata game da matarka, azumi zai kankare. Kurakuran da suka fi ƙarfinka game da dukiyarka, kurakuran da suka fi ƙarfinka game da 'ya'yanka ko makamantan maƙwabtanka, su ne ake nufin yin azumi da tsai da sallah yana kankare maka su. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Har wa yau sahabi Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: as-siyamu junnatun, azumi garkuwa ce. Ita garkuwa ita ce abin da mai yaƙi yake tunkuɗawa sanda aka kawo mai sara ko suka ko duka, wato shield, wato abin da zai sa sadda aka kawo mishi sara sai ya miƙa wani kwano haka sai a daki kwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwatanta azumi ga musulmi a matsayin haka. Ma'ana azumi garkuwa ne game da zunubi, azumi garkuwa ne game da sabawa Allah, azumi garkuwa ne game da shiga wutan lahira. Ashe azumi na da daraja jama'a. Duk abin da zai tsare ka daga saban Allah a nan duniya, ranar lahira ya tsare ka daga shiga wuta, wannan abin jama'a bai kamata a yi sakaci game da shi ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-siyamu junnatun, azumi garkuwa ce. Don haka fala yarfus wala yajhal, wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun marratayn. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kaga wanda ya sami irin wannan garkuwa ta ibadar azumi, to lallai kada ya sake ya saki bakin shi ya rinka batsa. Kana azumi kana batsa, kana maganganu irin na banza, na zinace-zinace da makamantansu. Manzo Allah ya ce karkai haka. Sannan ya ce kakka rinka yin wauta, kakka rinka shashanci, kakka rinka yin rashin kan gado, ma'ana a same ka da natsuwa. Kaga natsuwar jiki da natsuwar baki in ta samu za ta bayyana wa wanda ya ganka cewa lallai wannan yana cikin wata ibada ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce wani zai zo ya samu mai azumi na azumi, ya ainihin neme shi da faɗa ko ya zage shi, shi mai azumin kai ya tanka mai, in ma har ya zama dole to ya buɗe baki ya ce ni azumi nake, ni azumi nake, ma'ana ina azumi ina cuɗanye da ibada, don haka maganar faɗa babu, maganar ashar babu, maganar zagi babu. Idan ka ga haka za ta gagara fa, sai ka tashi sai ka bar gurin. Ina fatar mun gane jama'a. Wannan hadisi hadisi ne ainihin sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. To idan kun fahimci waɗannan abubuwan da kyau, sai ku ga cewa to ashe babu shakka ibada ta azumi ibada ce mai girma wadda yake bai kamata a ainihin sakaci game da ita ba. Babu shakka akwai hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda ke bayani akan falalar azumi, waɗanda inda za mu ta ƙarƙare mu ce sai mun koro su a nan, to babu shakka za mu ainihin samu falaloli masu ɗimbin yawa. Amma saboda falalolin nasu bari mu gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi. Waɗannan su ne ake kira ahadithu sifat, hadisan da manzon Allah yake faɗin wata siffa ta Allah har ya sha alwashin rantsuwa da ita. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina yake a hannun shi. Wannan hadisi dalili ne akan Allah yana da hannu. To malaman Ahlus sunna baki ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe sun yadda cewa Allah yana da hannu, amma ba su yadda a ce Allah yana da hannu iri kaza ba, ba su yadda a ce Allah bai da hannu ba, ba su yadda a fassara hannu ɗin da ƙarfi ba. Sai su ce tun da Allah ya ce yana da hannu, yadullahi fauqa aidihim, to fassara cewa hannun Allah yana saman hannunsu. In aka ce to yaya hannun Allah yake, sai ka ce fala tadribu lillahi al-amsal. Kwatanta mana, sai ka ce ai ba a buga misalin Allah, laisa kamithlihi shay, babu abin da yake irin Allah. Dan haka yaya hannun yake ba mu sani ba. To tunda baka sani ba ka ce babu, sai ka ce a'a akwai. To akwai yaya yake, sai ka ce baka sani ba. To tunda haka ne ka fassara shi ka ce ƙarfi, sai ka ce a'a. Dan haka malaman Ahlus sunna wannan ita ce ka'idar. Muna gayyatar ku darasi na musamman, wanda wannan darasi za mu yi shi tsawon watan azumin Ramadan ɗin nan, sai dai darasin matan aure za a yi wa da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana kullum tun daga farko har 25 ga azumi insha Allah. Sai dai bayanai da za mu zo mu yi a ƙarshen wa'azin nan a wannan masallaci namu mai suna Aljami'u Salafi, wato masallacin nan namu na Juma'a na kasuwar Muciya, daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12 za mu karantar da matan ahalin sunna littafin Al'aqidatul Wasitiyya ta Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyat al-Harrani, Allah ya gafarta mishi. Da yake karatun za a sa shi a loudspeaker ne, maza za su iya zuwa su zauna can gefe, ma'ana can nesa inda yake saƙon zai rinka kai musu. Amma dai ko da ba su samu halarta ba, duk karatun da aka yi wa mata za a ɗauka a ƙasar za su ji. To a muƙaddimar karatun akwai wata doguwar shimfiɗa wadda take za ta kwakushe wajen kwana 7 na azumi, ko kuma ma 10 ta farko in ma ba a shiga 10 ta wuya ba. Wanda wannan muƙaddimar baki ɗayanta na shiryo ta ne don in bayyana menene aƙidar malaman Ahlus sunna na farko game da ayoyi da hadisan siffofin Allah. Ma'ana ayar da Allah yake cewa tajri bi a'yunina, jirgin ruwan Annabi Nuhu na gudana akan idanmu. Ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah yana kan hannunsu.
Ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, irin waɗannan ayoyi da ke ba da labarin wata siffa ta Allah, yaya malaman Ahlus Sunna suka yi musu, yaya suke fassara su? Bincike ne na yau na musamman wanda yake kowa zai samu, don ka'idar da muka ɗauka ita ce duk abin da za mu riƙe muna karantawa, kowa muna so shi ma ya samu kwafi. Don haka ranar farko da kaji za a fara karatun, za a zo za a siyarwa da mata wannan ainihin muzakkira, wato wannan handout, za a siyarwa da maza, kuma kowa ma zai iya mallaka ala haddin sawa. Bahasi ne game da tafarkin malaman Ahlus Sunna na farko game da yadda suke mu'amalantar ayoyin da ke siffanta siffofin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma irin waɗannan hadisan. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan 1/3 na dare ya rage, sai Allah ya sako daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya, ya ce wa zai bauta min in karɓi ibadar, wane ne zai roƙe ni in biya mishi buƙata? Manzo Allah ya ce haka Allah zai yi kullum har alfijir ya bullo. Yaya malaman Ahlus Sunna suka fassara waɗannan hadisan? To mu haɗu da kai a wurin wannan darasi, insha Allahu ta'ala za ka samu bayanai a kai. Mu dawo kan hadisin nan da muke magana da manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah da raina ike a hannun shi. Wannan hadisin dalili ne akan Allah yana da hannu. Sai manzon Allah ya ce la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Bashin da bakin mai azumi yake yafi kanshi a wurin Allah fiye da turaren almisk. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Manzo Allah ya ce mai azumi ya bar abincin shi, wato Allah ya ce mai azumi ya bar abincin shi, ya bar abin sha, ya bar jima'i da matar shi ta aure da rana tsaka, saboda wa? Saboda Allah. Sai manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce as-siyamu li, lallai azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni kuma ni zan ba da sakamakon shi. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na kalto Allah yake cewa wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk ibada ɗaya idan musulmi yayi, in aka tashi za a ninka ladan wannan ibada 10, sai a bashi a madadin wannan guda ɗaya. Ishara akan cewa idan kai azumi ƙwaya ɗaya, ladan azumi 10 za a baka. Wannan lada, ladan keke da keke kenan, lada a matsayin na ibada. Sai irin ladan da muka faɗi na ɗazu, lada na maghfira shi kuma sai a danno maka ba tare da an lissafa ba. Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗi, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi. Sahabi Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi ya ce ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. A cikin aljanna akwai wata ƙofa sunanta Rayyanu, ƙofar ƙoshi. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah. Masu kula da azumi kawai za su shiga aljanna ta wannan ƙofar ranar alkiyama. Wato wannan ƙofa ce ta ƙasaita, ba ƙofa ce ta inna rududu ba, ƙofa ce ta wasu mutane na musamman waɗanda ko da masu shiga aljannar da ba su bai wa azumi muhimmanci ba za su shiga aljanna ta wannan ƙofar ba. To wannan dalili ne akan cewa kenan shiga aljanna ta wannan ƙofar to daraja ce, daraja ta musamman. Misali yanzu idan ka baro Gwagwalada ka tinkaro Abuja, wato daidai airport na Abuja kenan, inda manya-manyan shugabannin ƙasan duniya za su shigo Najeriya ta nan suke shigowa. Akwai wata ƙofa guda ɗaya, ita ce ake shigo Najeriya ta ita. Idan kai ya ku bayi ne sai a kaɗa ka yi dama ka zagaya. Amma in shugaban ƙasa ne ya zo ko wani babban mutum sai a buɗe mai wannan ƙofar. To shigo Najeriya ta wannan ƙofar mukami ne. Amma fa duk ɗaya ne, duk Najeriya za ku shigo, amma kai sai a kaɗa ka dama, ya ku bayi yi can. Amma in shugaban ƙasa ne special sai a ce ya shigo ta nan, amma fa duk Najeriya za ku shigo. Haka wanda yake kula da sallah zai shiga aljanna, mai kula da zakka zai shiga aljanna, mai kula da biyayya iyaye zai shiga aljanna, mai kula da azumi zai shiga aljanna. Amma tashi ƙofar ta musamman ce, ƙofar mukami ce. Ina fata an gane. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. Idan ba masu baiwa azumi muhimmanci ba, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar. Yuqalu, in aka je aka taru a dandalin alkiyama, za a ce wa 'yan aljanna udkhuluha bi salam. Su masu azumi sai a ce aina sa'imuna, ina masu kula da azumi? Fa yaqumuna, sai su miƙe.
La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. In ba su ba, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofa. Fa idza dakhalu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan suka shiga aljanna ta wannan ƙofar, ughliqa, sai a ja a rufe wannan ƙofar, falam yadkhul minhu ahadun, ba wanda zai sake shiga aljanna ta wannan ƙofar tunda sun kare masu azumi. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Wanda duk ya azumi wuni guda saboda Allah, Allah zai nesanta fuskar shi daga wuta tsawon shekara 70 ranar lahira. Wato duk sanda kake azumi, in dai ka ne dan Allah ne, to ana ƙara nesanta ka daga wuta, ana ƙara nesanta ka daga wuta. Amma sharaɗin sai in ka yi saboda Allah. In ba saboda Allah kai ba, to duk abin da kai saboda shi, to zai kusantar da kai wuta ne kuma. Amma in kana son ka ƙara nesa daga wuta, to in ka zo yin azumi ka yi shi saboda Allah. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, shi ma al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sahabi Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara mishi yarda, shi ko cewa yayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqa kama bainas sama'i wal ardi. Wanda ya azumin wuni ɗaya saboda Allah, Allah zai sanya wani gwalalo, wani wagegen rami tsakanin shi da wutar jahannama. Wannan ramin faɗin shi kamar ainihin tsakanin sama da ƙasa ne. Duk sanda kai azumi saboda Allah, wancan hadisin yana cewa za a ƙara callara ka, ka ƙara nesa da wuta tsawon shekara 70. Amma fa azumin wuni guda. To yanzu kai azumi guda 30 saboda Allah, ku buga 30 so 70, tsawon waɗannan shekarun za a ƙara calla ka nesa daga wuta. To kuma ka zo ka yi sitta Shawwal, ka zo kuma kana yin azumin Litinin da Alhamis, ka zo kana yin azumin Abu Zarri, azumin kwanaki 3 a cikin wata, ranakun 13, 14, 15. Kullum kake ƙara yin azumi don Allah, kana ƙara nisa ne daga wuta. Haka wancan hadisin ya faɗi. Wannan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a rinka sa tsakanin mutum da wuta wani wagegen rami ne, faɗin shi kamar faɗin sama da ƙasa, duk sanda kai azumi saboda Allah. Shi yasa jama'a, a musulunci ba a yin ibada ka ce bari in yi dan in ɓatawa na rai, wuta za ka tafi. Bari in yi dan in farantawa na rai, wuta za ka. Ana yi ne dan Allah. Ya abin yayi wa jama'a daɗi, oho. Abin ya ɓata jama'a daɗi, ya ɓata musu, oho. Kai dai wa kai wa Allah, kuma me kake nema a wurin Allah? Wa ridwanu min Allahi akbar. Yarda Allah kake nema, wanda yarda Allah ta fi aljanna girma. Saboda ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo Allah ya ce sai 'yan aljanna sun gama shiga cikin gidan aljanna, sai Allah maɗaukakin sarki sai zo ya buɗe musu fuskar shi sai su gani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yarahu almu'minuna bighairi kaifin wa tashbihin wa darbin min misali fayansawna an-na'ima idza ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Malam mai Bad'ul Amali ya ce mumine za su ga Allah a ranar alkiyama insha Allah. Idan suka ga Allah sai su manta da duk ni'imar da suke ciki. Ya ku mu'tazilawa, ya ku 'yan shi'a da kuka ce ba za a ga Allah ba, sai ce ku kuka yi asara, ku ne ba za ku ga Allah ba ranar kiyama. Amma mumine za su ga Allah, saboda Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki suna cikin annashuwa da annuri saboda za su ga Allah a ranar alkiyama. Aƙidar musulmi baki ɗaya ita ce baya yiwuwa a ga Allah a nan duniya. Wanda duk ya ce ya ga Allah a nan duniya kafiri ne, ƙarya ne, ba a gani. Hadisi sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala, ku saurara, innahu la tarawna rabbakum hatta tamutu. Ba za ku ga Ubangiji ba har sai kun mutu. Duk wani shaidani ko wata shaidaniya da ya zo ya ce yana ganin Allah, to zindiki ne, arne ne. Ba a ganin Allah a nan duniya jama'a.
Ba a ganin Allah, amma a ranar lahira muminai za su ga Allah. To idan suka ga Allah, kamar yadda hadisi ya bayyana, yaya fuskar shi, sai su manta da duk ni'imar da suke ciki kuma, saboda ni'ima idan babba ta zo takan share karama. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kana cikin cin kuli-kuli aka miƙo maka soyayyen nama. Eh, kuli-kuli ni'ima ce, amma soyayyen nama fa an amu min kuli-kuli, an am minhu yafi. Ina fatan mun gane. Saboda haka yayin da ɗan aljanna ke cikin ni'imar aljanna, idan ya ga Allah sai kuma ya manta ma da aljannan, yanzu ya ga babban ni'ima. Sai kuma Allah ya ce, ya ku 'yan aljanna, akwai abin da kuke so wanda ban muku ba? Sai su ce a'a, babu. Sai Allah ya ce akwai saura. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ma'ana ni'imar ma kai baka ma san ni'imar ba ma. Ina fatar an gane. Ni'imar ma akwai abin da na ni'ima wanda sai su ce ai sun gama ƙure ni'ima. Sai Allah ya ce akwai ni'imar da tafi wadda kuke ciki. Sai su ce mecece? Sai ya ce na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abada. Shine wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya fassara wannan aya da ta ce wa ridwanu minallahi akbar. Yarda Allah ta fi aljanna girma. Dan in Allah yarda da kai, har abada baya fushi da kai. Dan haka duk sahabban manzon Allah nan da Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha, sai ya ce wa zalikal fawzul azim. Sahabban nan baki ɗayansu da ansarawansu da muhajiransu, Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Shi yasa 'yan Shi'a sun fi kowa asara a duniya. Mutanen da Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Allah baya reverse, Allah baya jawo abin da ya riga ya zartar. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi, to har abada Allah ba zai sake fushi da shi ba. Allah ya haɗa waɗannan sahabban baki ɗaya da nassin Alƙur'ani. Karanta Suyuti a cikin littafin Ad-Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'thur. Aje mujalla, ba mujalla ake magana ba, dan shi a littafi ake magana, karatu. Ka je ka karanta ka ga Suyuti ya ce da za ka ce ka rantse da Allah duk sahabban manzan Allah na aljanna, ya ce rantsuwarka ta yi daidai, saboda Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi, ya yi musu tattalin aljannatai waɗanda ƙoramu iri-iri ke gudana a ƙarƙashinsu. Allah ya ce wannan shine babban rabo. Ya ce kuma in sun shiga za su zauna dindindin har abadan abidina. Wai kai darajar sahabbai? Babu, sai annabawa. Ula'ika hum khairul bariyati. Idan kun gane wannan jama'a, yarda ta Allah Maɗaukakin Sarki ita bawa yake ƙoƙari ya nema. Don haka ya kai mai saurare na, duk abin da za ka ce bari in yi ɓatawa na rai, to ba sunan shi ibada ba, sunan shi shirka. Duk abin da za ka yi na ibada ka ce bari in yi don in farantawa na rai, ba sunan shi ibada ba, sunan shi shirka. Ibada ana yin ta ne lillahi wahda. Ina fata an gane. Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu. To sa'an nan wannan hadisi da muka gama karantawa na Abu Umama, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi da isnadi sahihi. Sannan har wayo Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara mishi yarda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: alayka bil hijra fa innahu la mithla laha, alayka bis sawmi fa innahu la mithla lah, alayka bis sujudi fa innaka la tasjudu lillahi sajada illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha khati'a. Kaji wani hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi da isnadi sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina umarninka da hijira. Me ake nufi da hijira? Mun karanta a cikin sharhin Sahihul Bukhari, ba ku manta ba, tun a sharhin hadisin farko a Fathul Bari a wurin karatunmu a Markazin Salafiya a Tudun Wada, inda Ibnu Hajarin ya ce malamai suka ce hijira iri biyu ce.
Ko dai hijira daga ƙasar kafirci ko ƙasar da aka hana ka addini zuwa ga ƙasar musulunci, ko kuma ƙasar da aka barka kai addini, ko kuma hijira daga saɓan Allah zuwa ga biyayyar Allah. Manzo Allah ya ce, to lallai dai ina umarninka da yin hijira, domin babu abin da ya kai darajar hijira. Idan suka kuntata maka ba za ka yi addini a gari kaza ba, ko a anguwa kaza, ko a ƙauye kaza, ko a gida kaza, ko a ƙasa kaza, ko a kasuwa kaza, ko a wuri kaza, sai ka haɗa ina ka ina ka, sai ka bar gurin. Manzo Allah ya ce, to irin wannan hijirar babu abin da ya kai ta lada. Sadda Abubakar ne Siddiqu ya gina masallaci a ƙofar gidan shi, sallah yake yana karatun Ƙur'ani. Matan Ƙuraishawa su zo su kewaye, ga su kafirai, mazajen su kafirai, kuma suna sauraron Ƙur'ani, suna jin gaskiya. Sai mazansu suka ce haka ba za ta sabu ba. Aka zo, Abubakar ya kawo fitina, Abubakar ya raba kan mutane, Abubakar ya kaɗe zukatan mata suna zuwa suna sauraron Ƙur'ani. Ko dai Abubakar ya rufe masallaci, in ba haka ba za a yaƙi, za a zubar da jini. Kafirai akwai cika baki. Abubakar ya ce to ba za a yi yaƙi ba, ba za a zubar da jini ba, amma ba zai daina sallah ba, ba zai daina karatun Ƙur'ani ba. Sai ɗibi kayan shi ya zuba a jaka, sai haɗa ina shi ina shi, sai bar ƙasar Makka. Mahallin shahid kenan. Duk inda aka hana ka addini, rabu da wurin, koma inda za ka yi addinin ka, ko a kasuwa ce, ko a gidan haya ne, ko a gidanku ne, ko a ina ne, ko a ƙasa ne, ko a anguwa, domin lallai sai an yi addini jama'a. Ala lillahi dinul khalis. Tsantsar addini na Allah ne. To in har tsantsar addini na Allah ne, dan me za a ce ka zauna kana addini a takure? Sanda aka takura mutane a Makka, Annabi cewa ya ku yi hijira ku tafi ƙasar Habasha. A ƙasar akwai wani sarki baya yadda a yi zalunci. Wani sarki ne wannan? Shine Sarki Najashi. Ba musulmi ba ne, Kirista ne, reverend father ne kuma bishop ne, amma bai yadda a yi zalunci ba. Irrespective of your faith, kowane irin addini kake bi, ba zai bari a zalunce ka ba. Don haka manzan Allah ya haɗa su, su Abu Salama, su Ummu Salama, aka ɗauki Ja'afar ɗan Abu Talibin, aka naɗa shi shine kwamandan tafiyar. Ja'afar kuma saurayi ne, ya haddace Alƙur'ani, ya iya da'awa, ya goge. Da aka je aka ainihin gabatar da su, ga wasu baƙin Ƙuraishawa, ranka ya daɗe, sun zo daga ƙasar Makka, garin da aka ce mutumin nan ya fito ya ce shi annabi ne, Allah na magana da shi daga saman bakwai. Da suka shigo fada, su ba sa sunkuyawa kowa, sahabbai ba sa sunkuyawa, ba sa gaisuwa irin wannan ta maguzawa da ake wa sarakuna, ba sa yi. Gaisuwa ce irin ta musulunci, a yi sallama a baka hannu, a samu falala. To da ike ba za su iya zuwa su je su sujuda gaban shi ba ko su mai irin wannan gaisuwar, balle shi Sarki Najashi yana da wata ka'idar ma, in ma kai gaisuwar sai dai ka koma da reverse, shi ba a juya mai baya saboda kasaita. To sahabbai sai ga ba za su iya ko ɗaya cikin wannan ba, sai da suka shigo fada sai suka koma gefe guda suka tsaya. Da suka tsaya sai hankali ya bayu zuwa gare su, ga wasu samari can farare kar da gyamma da rawunna da yankakkun wanduna. Su wane ne? Sai aka ce ai bakin Ƙurayshawan da aka gaya maka ne. Sai ce to su matso. To yanzu kun ga tun da su an ce su zo ne, ba su suka zo ba, to in suka zo za su nuna tasu al'adar ne. Da suka zo sai suka yi mishi sallama irin tasu, suka yi mishi gaisuwa. Kamar soja ne yanzu, in ka gayyato shi ya zo ofis ɗinka, ba zai cire takalmi ba, ba zai durƙusa ba, yana zuwa sarawa zai kibba haka kirif, sannan ya ga dama ya miƙo maka hannu. Gaisuwar shi zai fara yi, ba zai taka ba. Idan kun gane wannan da kyau jama'a, waɗannan sahabbai da suka zo, sai Sarki Najashi ya ce menene ke wurinku? Ku faɗi bayani, ku faɗi saƙo, wane saƙo kuke ɗauke da shi? Abin mamaki jama'a, wannan ita ce ranar farko da aka fara fassara Alƙur'ani da wani yare a duniya. Sarki Najashi baya jin Larabci, su kuma ba sa jin yaren shi. Ja'afar ibn Abi Talibin ya zauna ya karanta Suratu Maryam gaba ɗayanta sai da ya sauke ta.
Da ya sauke ta, mai fassara ya wa Sarki Najashi fassara baki ɗayanta. Sarki Najashi yana riƙe da wani tsinke a hannun shi, sai ya ce, "Na rantse da Allah da ya aiko Annabi Isa da gaskiya," ya ce, "baka ƙara ba, baka rage ba game da abin da muka karanta a cikin Injila ta gaskiya game da Annabi Isa. Duk abin da ka faɗi a cikin karatun nan naka, mu ma haka yake a littafinmu." Jama'a, wannan kaiwa matuƙa ce wajen me? Wajen bayyana da'awa da kuma saƙon Musulunci. Amma me suka je yi? Hijira suka je yi. Don haka jama'a, musulmi yanzu aka hana shi yin addini a anguwar musulmi, idan anguwar Kiristoci za su bashi ya addini, sai ya koma anguwar. Shine abin da sahabbai suka yi. Makka ƙasa Annabi Ibrahim ce, ƙasa Annabi Ismaila ce, amma kafiran Makka suka ce ba za a yi sallah ba. Amma Sarki Najashi yana Kirista, yana bishop ko reverend father, ya ce a zo ƙasar shi a yi, sai sahabbai suka tafi can. Saboda haka ku kiyaye jama'a, hijira tana da daraja, amma hijira tana da matakai da ake bi kafin a yi ta. Sai an hana ka addini ko an hana ka yada addinin, na ɗaya. Na biyu, hijira nau'i ta biyu ita ce barin saɓon Allah zuwa ga biyayyar Allah, ko kuma barin wurin da yake akwai fasikanci a cikin shi zuwa ga komawa ga wurin da babu fasikanci. Don Allah ya ce, "Wala tarkanu ilal ladhina zalamu fatamassakumun nar." Yanzu mutanen da ke zaune a mararraba hanyar Jos nan, in ka tafi Kaduna, kullum na je ina cewa, nakan ce musulmi a wannan garin suna da haɗari, ko dai su bar garin ko kuma a kori karuwai da masu neman karuwan garin. Amma ba haka ba, bai halatta musulmi ya zauna a wannan garin ba, ya haifi 'ya'ya. Ga gidan musulmi, ga gidan liman, ga gidan karuwa. Ka ga motoci sun yi fakin sun hana ku wucewa. Ba sun tsaya gyara ba ne, ba sun tsaya shan mai ba ne, sun tsaya zinace-zinace ne, neman karuwai, kuma musulmi ne su ma. Ka tafi za ka shiga Abuja, ka je Tafa, haka take. Ka tafi Mararrabar Rido ko ka tafi Mararraba ina, duk gasu nan haka suke. Direbobin motocin galibinsu musulmi ne, kashi 99 bisa 100. Me suka tsaya yi? Ba sallah azhar suka tsaya yi ba, zina suka tsaya da karuwai. To irin waɗannan garurukan bai halatta musulmi ya zauna ba. Domin me? Domin fushin Allah sai ya sauka akan garin gaba ɗaya, sai ya shafe ka, ba dan kayi laifi ba, sai dan ka makwabtaci masu laifi. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Manzon Allah cikin hadisin Bukhari da Aisha ta ruwaito ya ce nan gaba wasu mutane za su ɗauro yaƙi, za su zo za su yaƙi Ka'aba. Kafin su iso ƙasar Makka sai Allah ya sa ƙasa ta haɗiye su. Sai Aisha ta ce, "Ƙasa ta haɗiye su?" Manzo Allah ya ce, "Ƙwarai." Ta ce, "To ai wasu kasuwanci suka taho, wasu sun taho aikin hajji ne, wasu umara suka taho." Manzo Allah ya ce ƙasa za ta haɗe su tun daga na farkon su har na ƙarshe, da mai aikin hajjin da kowa. Me yasa? Sai manzo Allah ya ce sai a tashe su kowa akan niyyar shi. Mai aikin hajji ya tashi yana "Labbaika Allahumma labbaika", ta yi kyau kenan. Mai cin kasuwa kuma da burgaman shi zai tafi cin kasuwa a lahira kenan ko? Tunda kowa zai tashi da niyyar shi ne. Wanda kuma ya zo rusa Ka'aba fa, ya tashi shi ma gashi zai tafi lahira rushe Ka'aba, su haɗu da Allah a daidai. Don haka jama'a, ba a zama wurin da fasikanci ya katutu, akwai ɓacin tarbiyya, akwai ɓacin tarbiyya. To sannan sai ce, "Alaika bisaumi, ka rinka kula da azumi, fa innahu la misla lahu, babu ibadar da ta kai ladan azumi. Alaika bisujudi, ka rinka yawaita sujuda ga Allah, fa innaka la tasjudu lillahi sajada, domin babu wata sujuda ƙwaya ɗaya da za ka yi wa Allah illa rafa'aka Allahu biha daraja, sai Allah ya ɗaukaka darajarka saboda wannan sujuda. Duk sanda ka faɗi kai sujuda ga Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajarka. Kuma jama'a ku kiyaye, sujuda ba sai a sallah kawai ba. Akwai sujuda ta shukur, godiya ga Allah. In wani abin albishir ko annashuwa zo maka, zaka iya faɗuwa kai sujuda, wannan sujuda ce. Akwai sujuda ta tilawa Alqur'ani, tana nan wurare 15 a cikin Alqur'ani. In ka karanta za ka yi wasjudi waqtaribi, sai ka faɗi kai sujuda. Sannan akwai sujuda ta tabarru'i ga Allah. In ka tuno kayi wani laifi, sai ka faɗi kai sujuda kana kuka. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu wastaghfara rabbahu wa kharra sajidan raki'an wa anaba. To wannan ya tabbata, ruku'u ko sujuda. Aya tana faɗin ruku'u, amma sujuda ta tabbata kuma.
Saboda haka za ka iya yin wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, almajirin shi Ibn al-Qayyim ya ce wani lokacin Ibn Taymiyya ya karanta wani abin ya kasa fahimta, sai ya faɗi sujuda yana kuka ga Allah. To jama'a kun ji. Sannan ya ce wa hutta anka biha khati'a, duk sanda kai sujuda saboda Allah sai Allah ya share maka wani laifi. Wannan hadisi kamar yadda na faɗi hadisi ne sahihi, al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi. Sahabi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Da Qur'ani da azumi za su ceci bawa ranar alkiyama. Wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa ceto gaskiya ne. Mu ahli sunna mun yadda akwai ceto, sai dai ba mi wa ceton yadda irin yadda da Kiristoci 'yan mishan suka yi mishi ba, ko kuma irin yadda da 'yan ɗariƙu suka yi mishi. Su kam Kiristoci sun dogara ne cewa kawai su ta sharholiyarsu, mai ceto na nan zuwa ƙarshen duniya shine Annabi Isa. Wannan is absolutely wrong. Is misinterpretation of the God's word. Wannan ba daidai ba ne, an kuskura fassara, bakin ba a ja shi daidai ba. Kai ta shegantaka ka mai ceto na zuwa, a'a, ba haka nassin yake ba. Na ɗaya kenan. Su kuma masu bin ɗariƙun sufaye, kowa ya ayyana ma wanda zai cece shi, wane ni shi zai cece ni. Har ma wani shaidani ya ce zai je da babban riga, zai rinka zuba ina shi ina shi a cikin aljihun babban riga. To wannan ƙarya ne. Ceto a wurin musulmi shine ceto gaskiya ne, amma ceto na Allah ne, saboda Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an lahu mulku samawati wal ardi. Ka ce ceto na Allah ne baki ɗaya. To ceton na Allah ne, to shi zai ba wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, kuma ya ayyana waɗanda ya ga dama a ceta. Don haka ku kiyaye abin, babu ɗariƙanci, babu dimokuraɗiyya a ciki. Ba wai wane zai tsaya ba ne ya rinka ɗiban ina shi ina shi yana zuba a aljanna, ba haka ake ba. Allah zai ce wane na baka izini ka ceci suwa ne. Shi Allah shi zai ayyana wanda zai ceton, ya ayyana waɗanda za a ceta. Don haka ku kiyaye, ku karanta littafin Qa'idatun Jalila fit Tawassul wal Wasila. Ceto matsala ce wadda ya tabbata ahli sunna sun yi ijma'i a kanta, amma ceton a nan duniya ba za ka ce ni wane ne zai cece ni ba. Sai dai babu laifi ka ce Allah ka sa Annabi Muhammad ya cece ni sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don ya tabbata cewa Annabi zai ceto. Hasali ma manzan Allah shine yake da ash-shafa'atul uzma. Manzan Allah zai ceci kowa da nassin ainihin hadisin shi. Zai ceci annabawa da manzanni da aljanu da mutane da ƙwari a ranar da Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai sake irin shi ba. A ranar da ba wanda ya isa ya je wurin shi ya roƙi alfarma, a ranar sai fiyayyen halitta ɗan Amina baban Zara sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne ya ce zai je ya faɗi gaban Allah ya yi yabo, ya yi kirari da wasu kalmomi na zikiri. Ya ce a yanzu ma ban san su ba, sai mun je kiyama za a koya mini. Rigiji gabji, in ba Annabi ba, ba wanda za a yi wa darasi a dandalin kiyama. Ya ce za a koya mai kalmomin da zai ambaci Allah da su a ranar. Duk da shi na musamman ne fa, sai Allah, manzo Allah ya ce sai a bashi, sai Allah ya rabu da shi tsawon lokaci. Sannan sai ya ce ya Muhammad, irfa ra'asak, ishfa tushaffa, was'al tu'ta. Daga kanka ya Muhammad. In ba ran nan ba Allah bai taɓa faɗin sunan shi da haka ba. Dan ranar kiyama kowa an cire mai mukami ne, manzo Allah ne aka bar shi da nashi mukaman. Amma wajen suna a ranar kiyama ba wanda za a ce annabi wane, kowa tsura sunan shi za a kira. Da wane da wane kan waliyai ba a zo babu labarin su ma, la mahalla lahum min al-i'rab. Annabawa ma Nuhu, Nuhu Allah zai kira shi Nuhu. Musa, Musa. Ran nan kowa annabi da kanshi ran nan Allah ba zai ce mishi ya annabi ba. Amma karanta Qur'ani, ba inda Allah ya kira shi ya ce ya Muhammad. Amma sauran annabawa Qur'ani ya kira su, wana dainahu an ya Ibrahima, ya Isa, ya Musa. Amma duk inda ya zo annabi sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal mudaththir. Waye kai manzan Allah? Babu. Dan haka in ka kama kafar wala ka rabu da shi.
Ka kama manzon Allah, shine dahir, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaga kanshi sai ya ce, "Allahumma ummati, ya Allah al'ummata." Manzon Allah baya kungiyanci, manzon Allah baya ɗariƙanci. Kaga su ko cewa suka yi shehin ɗariƙa zai tsaya, 'yan ɗariƙa shi kawai zai zuba. Amma manzo Allah shi cewa yake, "Allahumma ummati, ya Allah al'ummata." Dukkan mutumin da ba al'umma ce ta dame shi ba, ina shi ina shi suka dame shi, wannan mutumin ba shi cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Allahumma ummati, sai a ce me kake so? Sai ce a zo a yi hisabi. To wannan shine matsayi mafi girma, matsayi mafi daraja da Allah maɗaukakin sarki ke ce mishi, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi kai sallah. Yin haka zai sa Allah ya sa ka a wani matsayi wanda babu irin shi, matsayi abin yabo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi da al-Imam Muslim da Imam Ahmad suka ruwaito, manzon Allah ya ce duk sadda aka kira sallah ka zo kai salati, ka zo ka ce, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta." Yace duk sadda kai wannan addu'a bayan an kira sallah kai salati, manzo Allah ya ce ya tabbata zan cece ka, sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ya tabbata ke dan manzon Allah zai yi ceto. Ya tabbata da wannan hadisin da muke karanta, Qur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto. Wane ne ya ayyana su? Allah ne ya ayyana su a bisa harshen manzon Allah. To mun yadda. To kada kai kuma ka ce to ai shehi na shi ma zai yi. Ina hadisin da ya ambaci shehinka? Babu. To tunda babu, to ka ja baki kai shiru, kai fatan da kai da shehinka Allah ya sa ku haye. Ina fatan mun gane. Saboda haka jama'a, kun ji wannan hadisi yake cewa azumi zai yi ceto, alqur'ani zai yi ceto, yashfa'ani lil abdi yawmal qiyama, za su ceci bawa ranar kiyama. Yaqulu siyam, ku ji abin da azumi zai ce wa Allah ranar alkiyama: "Ay rab, ya Ubangiji, mana'atuhu at-ta'ama wash-shahwa, ni na hana shi cin abinci, ni na hana shi ya biya buƙata da matar shi da rana saboda yana azumi. Fashaffi'ni fihi, Allah ka bani izinin in cece shi." Fa yaqulu wa yaqulu al-qur'anu. Jama'a, kun ji alqur'ani a ranar alkiyama zai yi magana. Kun ji azumi zai yi magana. Qur'ani sai ce, "Mana'atuhu an-nawma bil-laili, na hana shi bacci da daddare, ya zauna ya tashi yana karatun Qur'ani, ya yi tarawihi, ya yi tahajjud, ya yi tafsiri, ya ja baki, ya saurari karatu, ya saurari tafsiri. Duk wannan Qur'ani kake saurare, sakamakon haka ba kai bacci ba ko?" To ranar alkiyama sai Qur'ani ya ce, "Fashaffi'ini fihi, Allah kai min arziki, kai mini taimako in cece shi." Qala, manzo Allah ya ce, "Fayushaffa'ani," sai a ba su ceton wannan bawa. Dan haka jama'an, azumi ya zo zagewa ake, extraordinary ibada ake karawa. Idan goman ƙarshe ta zo sai ka ƙara zagewa. Manzon Allah a cikin hadisin Bukhari, Aisha ta ce in goman ƙarshe ta zo sai ya tsuke wandon shi, ba ma sauran ya kwana da iyali, itikafi zai shiga, karatun Alkur'ani, sallar tahajjud, zikirori, babu wasa, saboda wannan wata ne wanda yake babu watan da ya kai shi daraja. Jama'a, wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tabarani suka ruwaito shi. Kun ji wannan kenan. To azumi nau'i nau'i ne jama'a, amma nau'i biyu su ne nake son in ba da ƙarfi a nan. Nau'i na farko shine azumin farilla da azumin nafila. Azumin farilla da azumin nafila. Shi azumin farilla jama'a shi kuma iri uku ne. Azumin farko na farilla shine azumin Ramadan. Azumi na biyu na farilla shine azumin kafara, wato kana azumi sai ka je ka sadu da matarka, to za ka rama wannan azumin, kuma za ka yi azumi guda 60 na kafara. To yin wannan azumin dole ne. Ko kuma kai kisan kai da mantuwa ba da ganganci ba, to za ka ainihin yi azumi guda 60 a jere. Ko kuma ka ce daga yau in ka sake saduwa da matarka kamar ka sadu da uwarka, To Allah ya ce maganar banza kake, kuma ƙarya kake, kuma baka yi ladabi ba, don ba a kwatance da uwa. To ya za ka yi ka gyara wannan aure tsakanin kai da wannan mata da kai mata wannan wulakanci? Shine kai azumi na wata 2 dindi. To duk wannan azumin na kafara, to azumi ne na farilla. A rantsuwa kai ka ce wallahi ba za ka sake zuwa gidan wane ba, kuma sai uwar shi ta mutu, wajibi ne a musulunci ka je ka yi mishi ta'aziyya. To yanzu sai ka je, to in ka je dole ka yi azumi. To irin waɗannan azumomi na kafara to wajibi ne, suna daga cikin azumomin farillai. Sannan nau'i na uku na azumi shine azumin da ake kira azumin bakance. Wai Bahaushe ya ce bakinka ne ya ce, kana zaune lafiya ka ce ya Allah in ka bani kuɗi na ɗinka rigar sallah sabuwa bana, ni ko zan yi azumi. Sai Allah ya baka kuɗin. To yanzu wannan azumin wajibi ne ka yi shi. Amma ya zo a cikin hadisi sahihi da Muslim ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bakance baya sa Allah ya maka komai. Dan ka ce ya Allah in na samu kuɗi zan yi azumi, wannan ba zai sa Allah ya baka kuɗin ba. Sai manzo Allah ya ce kawai Allah ne yake fitar da wani abu daga jikin marowaci. Maiwa da bakinka ya tashi faɗe cewa ka ya Allah in na samu kaza zan ciyar da miskinai 10, da can baka ciyar da kowa, ko kuma a cikin ilimin Allah, Allah ya kaddara dama za ka samu ko baka yi wannan bakance ba. Kaga abincin miskinai ne Allah ya so ya fita daga jikinka, shi yasa kai wannan bakance din bakinka ya ce. To wannan kenan na farko, nau'in farko kenan na azumi. Nau'i na biyu kuma shine azumin nafila. Insha Allahu ta'ala za mu yi magana akai. Azumin farilla wanda yake na Ramadan shine muka yi ishara a ɗazu, a idda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku muminai, an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta azumin nan ga waɗanda suka gabace ku. An yi muku haka ne don ku ji tsoron Allah. Yanzu wannan azumi da aka ce an farlanta, hadisi sahihi ya zo kamar yadda ne ishara a baya daga Abdullahi dan Umar, ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wal hajji wal hajju wa sawmu Ramadan. An gina musulunci akan rukunai biyar: faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah tare da shaidawa, sannan tsayar da sallah, sannan bayar da zakka, sannan hajji, sai kuma yin azumin Ramadan. To jama'a, azumin Ramadan ɗin nan azumi ne wanda yake farilla, shine watan da zai shiga nan da kwana ɗaya ko kwana biyu masu zuwa insha Allahu ta'ala. Ma'ana kenan gobe ce za ta zama ranar duban fari, domin yanzu muna daren 29, to gobe zai zama ranar 29. To gobe idan almuru ta yi, rana ta faɗi, sai a fara laliban yadda za a ga wata. Yadda kuma ake neman wata ba irin yadda kawai mutane suke fitowa ba bayan an yi magariba, mutane su fito su ta duba rudu a yamma. A'a, Ƙur'ani ya shiryar da mu, ce mana yayi washamsi wa duhaha, ya ce wal qamari idza talaha. Allah ya ce yana rantsuwa da rana da haskenta da take. Allah ya ce yana rantsuwa da wata da bibiyar da ike wa rana. Na'am, wannan ƙur'ani ne yake ba mu labarin cewa duk inda rana take wata yana nan yana binta. This is a scientific fact. Duk wanda ya karanta science ya san haka, wannan ƙarara ne ma a science. Theory ne wanda yake 'yan science suka gano shi kwanan nan, amma kun ga gashi wannan theory gashi ƙur'ani ya faɗe shi a cikin washamsi. Sadda rana ta fito, to wata yana nan yana binta, tana tafe yana tafe, tana tafe yana tafe. To yadda ake yin a bisa wannan tsarin, in kana son gobe ka ga wata, in dai ba hadari ko judo ko makamantan haka ba, sadda rana ta fito sai ka samu wata bishiya ko wata falwaya, sai ka duba ka ga yaya rana take fitowa daga wannan falwaya. Domin ita rana takan fito tsakiyar gabas, takan fito ta karkata ɓangaren dama, takan fito ta karkata ɓangaren hagu. Haka Allah ya ba mu labari, ya tafayya'u zilaluha ko anil yamini wash shama'ili ko haka. Eh, aha. Idan kun fahimci wannan da kyau, rana ba tana bullowa ba ne haka. Shi yasa kake ganin masallatai wannan ya dan muskuce nan, wannan ya dan muskuce nan, duk daidai ne.
Ba yadda za a yi masallatai duka su fuskanci saiti guda, saboda sadda aka zo gina wannan masallacin, da aka duba rana sai ga ta fito ta nan, sai aka sa fuskar shi nan. Da aka zo gina wannan kuma sai zama ranar ta fito ta nan, sai suka sa haka. In aka haɗa su wuri guda, sai ka ga wannan masallaci na kallon nan, wannan yana kallon nan. Aka samu ustazu ya ɗan karanta ahlarin shi bai gama fahimta ba, sai ce ba daidai ba ne, je ka kai ilimi. Ina fata an gane, daidai ne. Duk inda ya amshi sunan gabas a yammacin Afirka, in aka kalla aka yi sallah, sallah ta yi. Saboda haka wannan masallaci kaga ya ɗan karkace, wannan ya ɗan karkace, babu laifi. To sai mu dawo, yayin da ka ga rana ta fito misali daidai saitin wannan falwaya, daidai saitin wannan falwaya, to idan yamma ta sai ka sake juyawa ka kalli yamma, sai ka ga ina za ta faɗi. Za ka ga za ta faɗi daidai saitin wannan falwaya ne, amma ta yamma. To daidai inda ka ga ta faɗi ɗin nan, to daidai nan za ka kula ido, za ka ga wata a daidai wannan wurin. In ba haka ba, sai ka tafi watan yana can ɓangaren dama, kai kuma kana ta balau-balau ɓangaren hagu. Galibin kuma mutane haka suke yi. Wannan ita ce ka'idar ganin wata a cikin musulunci, jama'a. Sannan yana daga cikin sunna tara alhilal, neman ganin watan, jama'a. Ba wai ku bar tsofaffi tukub waɗanda idanuwansu sun disashe ba. Sahabbai matasa daga cikinsu da kansu suke fitowa suna neman ganin wata. Abdullahi dan Umar cewa ya tara an nasul hilala, mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata. Shi ma Ibnu Umar din yana daga ciki, ya ce sai na gani, na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka matasa, gobe idan yamma ta yi, ku ne ma kuke da idan ganin wata. Tsofaffi kan ido ya fara dishi dishi, wani sai ya sa tabaran hangen nesa, wani sai ya je ya yi tozali, wani sai ya shafa man zaitun, wani sai ya je an ɗiga mishi kumfa. In ba haka ba ma ya gani. Don haka kake jin kullum ake rikici, don me kun bar abin hannun tsofaffi ne. Tsofaffin kuma galibi idan ya yi dishi dishi. Matasa, idan almuru ta yi gobe, sai ku fito, sai ku sa fusakunku kuna duban daidai ina ne rana ta faɗi, to daidai nan za a nemi wata. Wannan shine abin da suna ta shiryar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, kun ji wannan kenan. Menene ke tabbatar da ganin wata? Na daga cikin abubuwan da ke tabbatar da ganin wata akwai guda biyu, wato abubuwan da ke tabbatar da watan Ramadan ya shiga. Abu na farko shine idan muka nemi wata a gobe da take ranar 29, to in muka neme shi da daddare, wato daren da ake sa rai ya zama daren 30 ga Sha'aban ko daren 1 ga Ramadan, idan muka nema ba mu gani ba, to sai mu ce Sha'aban ya cika kenan. Don haka jibi sai mu ce ta zama 30. To gata ba za mu ce 31 ba, sai mu ce 1 ga Ramadan. In aka ce ya aka yi kuka tabbatar da cewa Ramadan ya shiga, sai mu ce saboda Sha'aban ya cika 30, kuma ba mu samu ganin wata ba a daren 29 ko kuma a cikin daren 30 din, don haka muka tabbatar da Ramadan ya shiga. Hanya ta biyu kuma ita ce a ga watan kuru-kuru. To wannan kenan. To bayan wannan sai wani bayani mai matuƙar muhimmanci, shine at-tarhibu min al-fitr fi Ramadan. Ana tsoratar da musulmi game da haɗarin da zai shiga idan ya karya azumi da rana tsaka, ya karya da gangan ta hanyar ya ci ko ya sha ko kuma ya yi jima'i. Jama'a, ya yi jima'i balle ya yi zina. Ya yi jima'i da matar shi a cikin watan Ramadanu ma haramun ne, balle kuma ya yi zina, balle ya istimna'i, masturbation, ya je yana shafa azzakarin shi don ya fitar da maniyi. Wannan duk haramun ne. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imam Ibn Khuzaima ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba da labari, ya ce an ɗauke shi an kewaya da shi, sai ya ga wasu mutane ga sunan an nuna mishi halin da za su kasance a ranar alkiyama. Waɗannan mutane laifin me suka yi? A waɗannan mutane suna karya azumi ne da rana tsaka. To amma ya aka yi musu? An yi musu rataya ne irin ta ragon layya. In aka yanka ragon layya, za ga bayan an feɗe shi sai a ɗaga kan yayo ƙasa, ƙafafuwan a riƙe su sama ya ɗige ko? Duk mutumin da ya karya azumi da watan azumi da gangan, manzo Allah ya ce ya ga haka za a yi musu a ranar lahira a cikin wuta.
Kuma kai ba feɗe ka ba a ba, balle ka ce ai tun da ka mutu ma ka huta. A'a, da ranka da lafiyarka fes za a makale ka. Sai manzo Allah ya ce sai bakunansu da idanuwansu su rinka ɗigar jini. Azabar da za a yi wa masu karya azumi da gangan cikin watan Ramadana kenan. Ya ku matasa da ba ku damu da addini ba, da kuke ganin wai kwaikwayon baturen yamma ci gaba ne, matasa da rana tsaka sai a haɗa kuɗi a je a sai kaji ko rago, a je GRA ana gasa musu suna fati da watan azumi. Shi bature ɗan iska ne, bai da addini. Kai ko musulmi ne, kana da addini, me kai ka kwaikwaye shi? Duk mutumin da ya karya azumi da Ramadan, kun ji hukuncin shi. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Sannan ga wata ƙa'ida, ita ce idan gari ɗaya suka ga azumi, to ya lazimci duk sauran garurukan duniya. Idan suka ga wata, idan gari ɗaya suka ga wata, azumin Ramadan ya lazimci duk sauran garurukan duniya. Wannan matsalar matsala ce wadda yake haka ta tabbata a musulunci. Innama wasu malamai ne da suka rayu ɗarurukan shekaru, waɗanda a lokacin babu hanyar sadarwa da za ta bayyana musu ya duniya take, sai suka fahimci cewa akwai bambanci tsakanin ƙasashe. Jama'a, duk duniya babu bambancin da ake kira ikhtilaful matali. Abin da ake nufi da ikhtilaful matali a cikin geography ko a cikin malaman fiqhu na usulul fiqh ko fiqhu shine a samu tsakanin wani gari da wani gari akwai bambancin awa 24. To duk duniya babu wannan. Misali, yanzu ƙarfe 10 na dare a nan Najeriya, daren Asabar, to babu inda duk duniya ake yanzu ƙarfe 10 na dare daren Lahadi ko kuma daren Juma'a, babu. Sai dai a samu wani wurin ya fi wani wurin da awa 5, kamar tsakanin Najeriya da Amerika ko Najeriya da Ingila, ko a samu tsakanin wani wurin da wani wurin awa 4, kamar Najeriya da Iran ko Najeriya da Afghanistan ko Pakistan ko Turkistan, ko awa 2 tsakanin wani wurin da wani wurin kamar Najeriya da Saudiya, ko awa 1 tsakanin wani wurin da wani wurin kamar Najeriya da Ghana ko Najeriya da Libya. Yanzu misali, idan ƙarfe 7 a nan na Najeriya, to ƙarfe 8 kenan a Libya. A daidai wannan lokacin da muke ƙarfe 7 a nan, ƙarfe 8 a Libya, ƙarfe 6 kenan a Ghana. To awa 1 ne ko suke ahead ko kuma suke backward. To babu inda ake awa 24. To da akwai inda ake da bambancin awa 24 dindi, to shine ya nuna waɗancan ƙasar azuminsu daban, namu daban. Shine ake nufi da ikhtilaful matali. Ku karanta littafin Taujihul Anzar li Tauhidil Alam Islami fi Sawmi wal Iftar. Don haka wajibi ne in aka ce an ga wata, to lallai ne dukkan musulmin duniya su ɗauki ainihin azumi. To amma a nan bari mu sauri mai wani gyara. Wannan fatawar da muke bayarwa, sarakunan gargajiya na Najeriya suna amfani da ita akan cewa a karɓi labarin ganin wata da suke bayarwa. Na'am, amma abin da muke cewa shine, ko sarakunan nan na gargajiya sun ba da muhimmanci game da harkar ganin wata, koko sun mai da ita harkar shashanci ce? To da yawa daga cikinsu sun mai da ita harkar shashanci. Misali, yanzu gobe da take 29, sai ka ji rediyo ya zo ya ce, jama'a, ana umarnin mutane da umarnin mai martaba sarkin musulmi cewa yau ne duban fari, don haka duk wanda ya ga wata ya buga ya tsunnufe kaza, ya buga Sarkin Zazzau kaza, ya buga sarkin Kano kaza. Wato matsalar ganin wata an mai da ita matsalar telefon. Wannan yana nuna addinin musulunci bai damu waɗannan sarakunan ba. Ina muka gane haka? Sai kawai mutum ya bugo waya ya ce na ga wata a ina? A Samaru. Shikenan sai a rubuta. An jima sai ku ji a rediyo an ce an ga wata a Samaru. Wannan shirme ne, wannan shahada muzayyafa. Ba wanda yake karɓan irin wannan labarin duk duniya, tun daga malaman hadisi har malaman shirme, ba wanda yake karɓe. Wannan shirmammiyar shahada ce. Sai a samu wani yaro yana yawo a fada ba shi da aikin yi, sai a zaunar da shi gindin telefon da takarda da biro.
Sai ka buga waya, na ga wata a ina? A PZ. Sai a rubuta, to Allah ya saka da alheri. Na ga wata a ina? A Dan Magaji. Sai a rubuta, Allah ya saka da alheri. Da haka wai kuma sai a tattara wannan. A cikin harkar yada labarai ta yau muna kiranta information without granularity. Wannan labarin ba shi da tushe, labarin kanzon kurege ne. Mai martaba Sarkin Kano a ƙasar nan shine kawai ya bayyana. In ka zo ka ce ka ga wata, sai an ta sake ka, an kai ka gaban shi, a zaunar da kai gaban su Isa Waziri, tsoffin malamai ga su nan, su dube ka tukuna, su kaɗa carbinsu, ya a ce kai, e ka ga wata? To sai ka ji mutum yana cewa dama dai ala gafata malam. A ce a'a. To sai a sa sarkin fada ya baka kashi. Amma gaskiya jama'a, yau fiye da shekara 10 muka bincike, muka bincika ƙasashe da garurukan da ake da'awar cewa an ga wata, sai mu gane mafi yawanci ƙarya ne jama'a. Misali, muka je wani gari a Bauchi, muka ce mun gani a rediyo an faɗa a jaridu, an faɗi a rediyo, an ce an ga wata a garinku, gashi ku kuma ba ku ɗauki azumi ba. Sai suka ce su ma haka suka ji rediyo ya ce an gani a garinsu. To mu ma nan haka aka zo aka yi mana nan a PZ fa. Aka ce an ga wata a Zaria. A Zaria ina? A PZ. Nan muka kafa kwamiti, sai da aka yi wajen shekara 3 ana bincike. Ashe kawai wai mutane ne sun tsaya suna neman ganin wata. Yan dako suna sauke sukari ko kuma siminti, sai wani ɗan dako ya zo wucewa, sai irin raha ɗin ne ya ce la, ga wata, ga wata, sai sheka da gudu, irin shigantaka ta yan dako. Daga haka ne aka ɗauki wannan labarin wai aka je aka bayar, aka saka a rediyo. Haba jama'a, addininmu na musulunci kuma da shi irin wannan. Saboda haka muna kira zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi akan idan ana son musulmin Najeriya su daina shiga ruɗani game da matsalar ganin wata, to matsalar ta fi ƙarfin a ce kawai a bada lambar waya. Bayar da lambar waya yana nuna ba a ɗauki azumin da daraja ba, kuma musulmin ba a damu da ibadarsu ba. Domin maƙiyinmu ma kenan zai iya bugowa ya ce ya ga wata, ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka in dai ana son a daina samun saɓani, to ya kamata a ɗauki mataki mai nagarta. Yau ai wannan shine dalilin da yasa ƙasashe irin Saudi Arabia ba sa yadda da ganin watan Najeriya. Sai a ce to ya Saudiya ba su yadda da namu ba? Yau dan me za su yadda da naku bayan sun san shirme kuke yi? A Saudi Arabia su suna da hukumar ganin wata, akwai kwamishinan ganin wata, akwai ministan da ma'aikatar hukumar ganin wata a ƙarƙashin shi take. Idan ka zo ka ce ka ga wata, sai an tambaya tun daga anguwarku har sama, kai mutumin kirki ne? Amma yanzu nan ko ƙwaya ka sha kawai zaka iya buga ka ce na ga wata. A ina? Ka ce a Muciya. Shikenan sai ka ji a rediyo an ce an gani har da Muciya, kuma ƙarya ne, ɗan ƙwaya ne ma ya faɗi. Ina fata an gane. To Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Amma in dai ya tabbata an gani, to wajibi ne musulmi lallai su ɗauki ainihin azumi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan kenan jama'a. Kamar yadda na ce, za mu taƙaita ainihin wannan lacca domin laccoci ne muke da su masu ɗimbin yawa, amma sai Allah ya ta saukar da rahaman shi ta ruwan sama, ba mu samu damar yin su ba. Azumi yana da rukunai jama'a, shi ma kuma da kanshi. Daga cikin rukunai akwai niyya, saboda Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Ba umarci mutane ba su komai sai su addini tsantsa, su bautawa Allah suna masu tsarkake addinin gare shi. Azumi jama'a sai da niyya. Niyya nau'i biyu akan azumi. Nau'in farko ita ce tsarkin zuciya ya zama dan Allah. Nau'i na biyu shine ayyana irin azumin. Ka san wanne irin azumi za ka yi, azumin Ramadan ne ko azumin kafara, azumin nafila ne, azumin Litinin ne da Alhamis, ko wanne iri ne, duk ana buƙatar irin wannan. Kuma niyyan nan ba da baki ake faɗinta ba, a ce wai nawaitu an asuma sauma Ramadan fi Zaria fi mahallati Muciya bakin Dogola, ba haka ba. A zuciyarka za ka ƙudurta, shikenan. Wannan littafi da ke koya muku niyya, Majmu'un Niyyati, shaidanin littafi ne. Ga niyyar yanka kaza, ga niyyar yanka zakara, ga niyyar yanka sumamman zabo, duk wannan ƙarya ce jama'a, wallahi duk ƙarya ce, ba karatun musulunci ba ne. Suna ɓata muku lokaci ne kawai. Eh, Allah ya taimaka. To sannan rukuni na biyu daga cikin rukunan azumi shine kamewa, ka daina ci da sha daga jima'i tun daga fitowa alfijir har faduwar rana. Sa'annan
Daga cikin ainihin rukunan azumi ko kuma daga cikin ladubban azumi su ne abubuwan da muka gabatar a baya. Mai azumi ana son a gan shi da natsuwar jiki, ana son a gan shi da natsuwa a wajen ainihin magana. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To yayin da azumi ya zama farilla, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wata aya yake cewa wa allal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya azumin sai dai azumin na ba su wahala, to sai su ainihin ciyar da abincin miskini guda. A farkon musulunci jama'a, komai lafiyarka da ranka da lafiyarka, in ya zaman kai azumi zai baka wahala, sai ka bar azumin sai ka ciyar. Amma daga ƙarshe an shafa wannan dokar, sai zama wannan ayar kaɗai tana aiki ne akan tsoho da tsohuwa da mai cuta, cuta wadda take muzmina kamar cutar olsa, cutar da ba ta iya jurar yunwa. To duk masu larurori irin waɗannan za su iya azumin, amma za su sha wahala, za su galabaita. A'a, mace ce tana da ciki, idan ta azumi za ta sha wahala, ko kuma ɗan da ke cikinta zai takura. A'a, mace ce tana shayar da nono, idan ta azumi nonon zai kafe, ɗan zai galabaita, ko kuma ga tsotso ga azumi za ta wahala ita. To duk waɗannan sun shiga wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Azumi ya faɗi a kansu sai su ciyar. Wannan ita ce ingantacciyar magana wadda sahabi.